Wasu mutane sun fitar da sababbin dalilai bacin da suka ga bidiyon Shekul Islam Malam Daura ya fito jiya. Domin kuwa sun ce Ummita ba ita ta kira Malam ba, ta kira Malam daban da Ummita. Domin kuwa sun ce dan can da aka yi wa Malam magana akan shi ya musulunta, yana aiki a construction company ne. Sannan shi kuma wannan gwaran kwarangon, ya ma sunan shi ni ban sani ba, a kamfanin shaddar atamfofi yake aiki a Kantin Kwari. Sunan kamfanin nasu ma BBY Textile Company, yana nan a kusa da Unity Bank a Kantin Kwari. Again, sun ce wanda malam yake magana akan shi ba shi da takardu, shi kuma Gen Kwarango yana da takardun shi, expire suka ya baya a masa renewal. Kai, a wata majiya mai ƙarfi, Gen Kwarangwa yana da mata shekararsa 47, yana da mata shekara 46, yana da 'ya'ya shekara 13, wanda a zahirin gaskiya shi ya kamata a kashe domin ya saba dokar ƙasarsu. Domin kuwa a dokar China ba wai kaɗai hana su auren mata biyu aka yi ba, kai an hana su haifan yara sama da biyu ma, ɗaya ɗaya suke haifa. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, ya ce an yi wa shi yan uwan wancan ɗan China magana akan sun yadda zai aure ta, shi ta kuma yan uwanta na Najeriya su ne ba su yadda ba. A ƙarshe dai suka ce wancan wanda ake magana akan shi ya musulunta, ta musuluntar da shi ita waccan, sunanta ma Farida, amma wannan Gen Kwarangon bai musulunta ba. To ko abin da suke faɗa gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ni dai abin da na fuskanta a labaran duka, Ummita ta yi niyyar auren shi. Ko a cikin interview da aka yi da mahaifiyar Ummita, ta shaida wa duniya da cewa Ummita ta yi niyyar ta aure shi, amma kuma suka hana, suka ce ba ta aure shi ba. Hakan ne yasa ta yin daga wayan shi ba. Da masu cewa bacin ya biya mata digiri a Uganda sai da ya siya musu gida, ya sama yan uwanta aiki maza guda biyu, kaza kaza kaza, duka wannan dalilan ku ajiye shi a gefe, bai kai muhimmancin ranta da ya ɗauka ba. Yanzu alal misali, matan mu na Hausawa da yawan kuna cin kuɗin samari, ku je ku aure su, ku ki auren su. So kuna so gaya min idan kun ci kuɗin saurayi ba ku aure shi ba, sai zo ya kashe ku, sai a dinga ganin laifin ku saboda kun ci kuɗin shi? Da yawan kuna kan wannan teburin, kada na girgije muku shi. Idan ganin laifin ne ma, ni a ra'ayina gwanda a fi ganin laifin mahaifan, domin alal misali da aka ce ya biya mata karatu ya ta tafi Uganda, da izinin suwaye ta tafi Uganda? Ba dai tsone-tsone ko mai ta masa, bai kamata a kashe ta ba. Sannan kuma masu buƙatar ganin takardun ID card ɗin Gyan Kwarango da su ga shekarun shi da kuma sauran abubuwan da aka ambata, su duba story na Instagram, ba zan iya post ɗin shi a nan ba. Justice for Ummita.
Girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya samu labarin abubuwan da suka faru. Jiya kun ji ya faɗa a taro cewa gwamnatin jihar Kano ba za ta bar wannan abu ya tafi a haka ba. A ɗau mataki, ya ba da umarni ga jami'an tsaro na sarari da na ɓoye, an kama mutumin nan, ana tuhumarsa, za a gabatar da shi kotu, abin da kotu ta zartar da hukunci kuma za a yi masa wannan abu. Kaga gwamnatin Kano ta tsaya. Don haka kuma mu yanzu mun taho a madadin gwamnatin jihar Kano, mai girma gwamna ya ce mu zo mu jajanta wa iyalan wannan yarinya da aka yi wannan rashi. Gashi mun haɗu da manyan iyayenta da 'yan uwanta na jini da kakanninta, mun jajanta, kuma mun tabbatar da gwamnatin jihar Kano, mun tabbatar da jama'ar mutanen Kano cewa mai girma gwamna ya yi alkawarin za a bi wannan kes shari'a mataki-mataki har a zo ƙarshe. Mai girma gwamna ya kawo misali da Hanifa, wata yarinya da malamanta ya kashe ta. An ji matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka. Gwamnatin jihar Kano ta tsaya ta je kotu, an kama mutumin, an kai shi, an yi shari'a, an yanke mar hukunci. Waɗansu 'yan ƙungiya sun zo sun ɗaukaka masa ƙara, an je a can wajen ɗaukaka ƙaran ma an faɗi. Don haka an tabbatar da aka shi. Yanzu gwamna ya ce ana kawo masa bil yau ko gobe, aka kawo masa bil ɗin sa hannu, zai sa hannu a zartar da hukuncin kisa. Don haka wannan ma gwamnatin jihar Kano za ta bi kes ɗin a matakin da za a je a yanke hukunci. In an tsaya a nan shikenan, in ba a tsaya ba gwamnati za ta bi kes ɗin har zuwa inda kes ya tsaya. In aka zartar da hukuncin kisa, zai sa hannu maza maza za a zartar da hukunci. Muna tabbatar da mutanen jihar Kano cewa wannan kes.